Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Juma'a, 12 ga watan Janairun shekara ta 2024. Muna ci gaba da roƙo zuwa ga mahaliccin kowa da komi, ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya sa mu nisance ta. Muna miƙa gaisuwar ta'aziyya zuwa ga illahirin 'yan ƙasa 'yan Nijar sakamakon abubuwan ashan da suna faruwa nan da can a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Me ake gani yana faruwa tsawon watanni 6? Tashin hankali har bakin ƙofar babban birnin ƙasarmu, abin kunya, abin tada hankali. A ce shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya zaɓaɓɓe farar hula yana da salo da dabaru na gama hankalin al'umma wuri guda a tunkari al'amarin ƙasarmu domin a samu kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura. Amma kumiya kumiya sai gashi mutanen da suka zo suka walakantar da ƙasa, suka walakantar da zaɓen da Allah subhanahu wata'ala da kanshi ne ya mana shi sakamakon shiga masallatai da muka yi na cewa Allah ka zaɓan mana abin da ya zama alheri gare mu, ya zaɓo mana shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. To yau sai gashi kowa ya gani abin da ya faru jiya wurin da jandarmomi ke tsaya bisa hanyar Sayi, inda 'yan ta'adda suka zo suka kawo hari, wanda sakamakon rahoton da su jandarmomin suka bayar suka ce an mamaye su. Sakamakon wannan hari mutane uku farar hula suka riga mu gidan gaskiya, wasu mutum biyar suka jikkata, aka tahi da wasu motoci a ciki har da na su jandarmomin, aka tahi da bindiga. To jama'a, wannan al'amari ina za mu shiga da shi? Kuma har ila yau a jiyan a Bala Hilinge aka ji halbe-halbe cikin gari, wanda sanadiyar haka aka halbe mataimakin magajin gari na da'irar Abala. Haka zalika wata mota ta jami'an tsaro FDS ta taka wani abu mai kwashewa cewa da min har ila yau dai cikin jihar Tillabéri. Sa'an nan sai ga wanga al'amari maras daɗin ji, wanda kwanaki mun yi bayanin cewa wannan mugun wasa a yi ƙoƙari a hana shi tun da kingin wuri, inda har ma muka ce shi ho mai zurfin ido tun daga nesa yake fara kuka. Ma'ana wannan runduna ta mutane masu aikin sa kai da niyyar su ba kansu kariya a cikin garuruwansu da ake kira da suna milis, muka ce wannan abu baya aihuwar ɗa da ido. To yau gashi a jiya abin da ya faru kilomita 20 da gundumar Torodi, inda aka ga waɗannan milis an kashe su tatak-tatak har su guda 34 sakamakon wani karan batta da aka yi da su da wasu ƙungiyoyin ta'adda masu ɗauke da makamai. Kuma su waɗanga miliskin guda 34 da aka kashe ba su ne ainihin waɗanda aka yi karan battar ba, su agaji ne suka kawo, abinda da kwaran shi ake kira da suna renfort. To menene ake tunanin ya faru tsakanin waɗanda suka yi gaba da gaba da su ƙungiyar ta'adda? Su mutum nawa ne? Na ma an ce an yi asarar rayuka har ba iyaka sakamakon wannan taho magama da aka yi na garin Calkam. A dalilin haka muka ga bayyanar wasiƙa ta mutumin da su waɗannan sojoji suka naɗa a matsayin gwamnan jihar Tillabéri, yana kwaɗi yana ƙarawa a cikin wannan wasiƙa, lokaci fa ya yi ƙamari, a hito a shiga masallatayya a wannan rana ta Juma'a a gaya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kun ga dai an yi na Cawa, an yi na Makalandi, shi ma inda kuka ji labarin cewa daga cikin mushannin lakwalkin da su 'yan ta'addan suka tai da su, yanzu wajen maido su sai da suka zo ga su ga gari, sai suka yi ma guda daga cikinsu kashin gilla, suka sako guda ya zo ya kawo labari. Lalle harkar tsaro ta taɓarɓare cikin ƙasarmu ta Nijar.
Yau a ce 'yan ta'adda suna mamaya, suna ƙarawa, su kawo hari har bakin ƙofar birnin Yamai. Ko kuma a ce wai yau cikin ƙasanmu ta Nijar, wanda babban dogarin kwa da shugaban ƙasa ya fito ya ce inda ba su yi wanga abu ba da yanzu ba a san inda Nijar take ba. To yanzu halin da Nijar take ciki yanzu, dan Allah kai Cani baka ji kumiya ba? Da kai da wanda ya saka ba ku ji kumiya ba? Kai yanzu Cani, akwai magana da zaka hitawa ka ga ma 'yan Nijar? Shin kuna da hujja ko wani dalili wanda za ya nuna ma 'yan Nijar cewa abin da kuka yi kuna da hujjar yi ne? Shin wacce an masa ƙwaƙƙwara wadda za ku gaya ma 'yan ƙasa 'yan Nijar cewa wai an wayi gari yau mutane an hana su noma cikin gonakinsu, mutane an hana su zama cikin garuruwansu, amma wai ba ku mashin kumiya, sai wai talakawa mutane kwararren hula sun haɗa kansu, sun yi cikaro-cikaro, sun sai bindigogi, sun yi ƙungiyoyin da ake kira da suna milis. Soja suna ina? 'Yan ta'adda suna kashe mutane, su kashe maza, su kashe mata, su kashe ƙananan yara. Ina take kwanci hankalin da kuka ce kun zo ku kawo? Shin jama'a, wace kumiya ta yi al'amarin da ya kwari Cawa? Wace kumiya ta yi al'amarin da ya faru Kalcam? A ce wai 'yan ta'adda sun kashe ɗaruruwan mutane, sai da wasu kwarakulla suka kawo agaji, abin da ake kira da suna renfort. Soji suna ina? Kai 'yan Nijar, wallahi, wallahi, duk wanda ya shiru game da wanga al'amari, wallahi sai ya amsa tambayoyi gobe kiyama gaban Allah. Kuma wannan al'amari in muka ci gaba da rungume hannuwa, wai mu a'a tsoro muka yi, ga a kashe mu, ga a kama mu, ga a sa mu gidan kaso, wai muna kiran kanmu musulmi, amma mun mance cewa Allah shi kaɗai yake, baya da abokin tarayya. Allah shi ne mai rahama, mai jin kai. Allah shi ya ce a roƙe shi, kuma in an roƙe shi ya amsa. Wai yau mu 'yan Nijar har mun mance, wai muna ganin cewa abin da muke yi kamar mun iya yi ma Allah wayo. Wai abin da muke nan muna kitsawa, wai muna ganin kamar Allah baya ganin mu. Ina musuluncin da muka ce mu kashi 99 cikin 100 musulmi ne, ina yake? Jama'a, wace kumiya ta hiwagga a ce soji su hito ga tele su yi magana, su ce wai ƙasa babu tsaro a cikinta. Yau a ce wai ƙasa tana cikin hannun soji, wai sai fara kulla ya kai mu fara kulla agaji, an zo cikin garuruwansu, an kashe ɗiyansu, an kashe matansu, an kashe uwayensu. Soji suna ina? Sai da muka gaya muku, ana mana dariya, ana zagin mu. Tahiya ta yi tahiya, 'yan ƙasa suka gane cewa abin da muke kwaɗi gaskiya ne. Sa'an nan aka komo ba kumiya ba tsoron Allah. Su mutanen da suka ce a bar sauraron mu, a bar tura bidiyon mu cikin group WhatsApp, a bar ƙarya ce abin da muke kwaɗi da sauransu. Yau alhamdulillahi, Allah mun gode maka da har yanzu an rasa ɗa namijin da za ya hitawa ya ƙalubalance mu akan abubuwan da muka faɗi, ya ce wuri kaza da kaza da kaza da kaza ƙarya ce. Da aka ga talakawa bayan Allah sun gane inda gizo ke saƙa, sai aka koma ana mana barazana ta kowane ɓangare, ta kowane hali. Alhamdulillahi, gaskiya mai korar ƙarya. Yau an kai matakin da kan mage ya waye. Babu wata dubara, babu wani shinshindo, babu wani indo ina a'in da za a yi ma mutane game da abubuwan da muke faɗi muna ƙara. Kowa ya gane inda gizo ke saƙa. Mu ci gaba da addu'a muna ƙarawa. Duk wani wanda aka ƙulla manaƙisa aka sa Nijar cikin wannan matsayi, duk wani wanda ya san gaskiya ya ƙita saboda an ba shi kuɗi, ko yana neman wani matsayi, ko yana neman wata daraja wanda mutum ya yi kaɗan ya ba shi ita, sai Allah da ya halicce shi. A ci gaba da yin alƙunutu, a ci gaba da addu'a ana ƙarawa. Allah ya tona asirin duk mutumin da sanadiyyar shi Nijar ta samu kanta cikin wannan matsayi. Dama Allah ce fitina kwana take, kuma Allah ya tsine mu wanda ya tado ta. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.